بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya mai ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis 18, daren Juma'a 19 ga watan Zulhijja, wata na 12 jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1447 daidai, wanda ya muwafaka da 4 ga watan 6 miladiya shekara 2026 in saha. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na marigayi sarkin kofan Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Ubangiji da ala ya gama ransa da gafara. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. A satin da ya gabata muna cikin fasali, mun karkara fasali na uku a babi na ƙarshe cikin babukan da malam ya kawo a cikin wannan littafi. Na rage kawai. Za mu shiga fasali na huɗu, fasalin da zai mana bayani akan wasu misalai waɗanda suna daga cikin manya-manyan misalai na abin da ya shafi bid'a wanda ake yin su a wannan zamani. Malam zai ambata mana waɗannan manyan gaɓoɓi ko nau'o'i ko wasu ginshiƙai na bid'a da suke faruwa a wannan zamanin namu a matsayin misali na irin ƙirƙira da aka yi a cikin addini bayan cikan kwari da shi addinin ya yi a bisa faɗin shi ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yace al-fasl ar-rabi' fi bayanin namadij min al-bid'a al-mu'asir. Yace wahiya, ya ka mana su guda uku. Yace al-ihtifal bil maulid an-nabawi, shine buki da shagulgula, bikin murnan haihuwan Annabi sallallahu alaihi, shine al-ihtifal din, a shirya hafala, a shirya biki, a yi taro, a yi duk abin da za a yi da sunan murnan zagayowar ranan da aka haife shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na daga cikin abin da malam zai mana magana a farko. Sannan at-tabarruk bil amakin wal athar al amwat wa nahwi dhalik. Na biyu cikin bidoyin da suke kai komo a tsakanin mutane a yau shine neman albarka da wurare. Za a niki gari a je wasu wuri, wani gulbi ne, wata itaciya ne, wata dutse ne, wani wurin dutse ne, wasu kuma kaburbura ne, a ce ana neman albarka a wurin. Wal athar al amwat, ko da ya zama wurare ko kuma ya zama wasu athari, gurabu na wasu matattu, kufai ko kaburburansu da suka rayu a wurin, ko kuma inda suka zauna suka rayu, ko kuma kaburburansu da aka binne su a wurin, wa nahwi dalika, da makamancin wannan. Al'athar yana ɗaukan ma'anar hatta tufafinsu, tabarmansu da suka zauna, a ce takalminsu ko butarsu ko dai wani abu nasu a riƙa da tunanin neman albarka.
In tabarma na a yanko a zuwa ɗaga mutane a ce gashi, a faɗa daraja da falalan da tabarma yake da shi fa saboda na wane ne, har kila a tsoma a ruwa a rinka ba mutane suna sha ko suna wanke fuska ko abin da ya kamata. Ko a ce wannan ɓangaren kaza ne na wani, ko silin gashi shi ma a ce a ba mutum ya taɓa, ko a ce a tsoma mashi a ruwa a bashi ya wanke fuska ko abin da ya kama da haka. Duk wani abu na wanda ake kallon suna da daraja suka tafi suka bashi, to zaka ga a yau wasu suna bibiyan wannan ababuwan, suna riƙe su kam da tunanin cewa riƙe wannan ababuwa ɗin akwai alkhairi a gurinsu, akwai wani abu da za su samu na tagomashi ko kariya ko tsari. Wani ma hoto ne na wani zai riƙa, yana ganin in hoton yana a gidan shi ko yana a tare da shi zai samu albarka, zai samu abin da ake ce ma jalabi. Haka nan kuma za ta ba shi abin da ake ce ma dafa'i, za ta samar mishi da amfani da kare shi daga mene, daga dukkan wani bala'i. Wannan yana cikin abin da yake ta maimaituwa a yau a bisa jahilcan abin da ake ce mishi at-tawassul ko kuma shi kanshi kalmar at-tabarruk din. Tabbas muka zo magana akan at-tabarruk din, ana neman albarka. Akwai wurare masu albarka, akwai lokuta masu albarka, kuma akwai mutane masu albarka. Za mu haɗa wancan da wannan a tantance wanne ne ya dace, wanne ne bai dace ba. Ya abin da malam yake so ya gaya mana dai, akwai irin wannan nau'i na bid'a na neman albarkan wasu wurare wanda Ubangiji ta'ala bai sanya su zama masu albarka ba, da bin gurabun wasu mutane wanda wannan gurbi ɗin na wannan Allah maɗaukacin sarki bai sanya shi ya zama mai albarka ba, bal a bibiye shi, bai sanya shi ya zama abin da za a bibiya a nemi albarka ba. Ya ce albida'u fi majalil ibadati wat taqarrub ila Allah. Sannan kuma abu na uku shine za mu ji bid'o'i da aka kaga abun da ya shafi addini, ibada, da kuma bid'o'in da bayi suke wurin neman kusanci zuwa ga Allah. Suna so su kusanta kansu zuwa ga Allah, sai su kauce ma hanyar da Allah madaukakin sarki ya tsara abi dan a samu kusanci zuwa gare shi, sai su bi wasu hanyoyi na daban wanda waɗannan hanyan kuma da ɗai ba za su sada su zuwa ga Allah madaukakin sarki ba. A hadisi Ubangiji ta'ala, hadisul qudsi, ya faɗa dukkan wasu matakai da hanyoyi da bayi za su bi don su nemi kusanci zuwa gare shi su samu. In muka zo gabar shi ma za mu ji su da kuma bayanan da malam zai kawo mana na shi wa'annan ayyuka da bawa ke yi a tunanin shi zai samu kusanci ne zuwa ga Allah, amma bid'a ce. Maimakon Allah ya yarda da shi, sai ma Allah ya fushi da shi. Maimakon ya samu kusanci zuwa ga Allah, sai ya zama ya sanya an samu wani ratawa gege tsakanin shi da Ubangiji. Allah ya tsare mu. Duk natijan haka shine ɗiba da ka, natijan haka shine aiki da molanka. Bayan mai ahalari yana gaya mana wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, ya ce baya halasta ga mukallafi baligi wanda aka daura mishi nauyin yibari ya aikata wani aiki, ya ce har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Wannan ka'ida tana nan kullum, ka'ida ce amma, ka'ida ce ta gaba ɗaya akan dukkan abin da shafi wani motsinka, hawa da saukanka na addini. In dai kana so ka tsira ka kai bantanka, to wallahi sai ka yi aiki da wannan ka'ida. In ka yi aiki da wannan ka'ida da mai ahalar ya kawo a cikin muƙaddimansa, to tabbas za ka tsira. Amma in kai ko in kula, kai watsi da ita, ka karanta ne kawai a matsayin kamar ka karanta jarida, to tabbas maganan za ta zama hujja a kanka. Shi dai ya gaya maka ya fita. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karɓa daga gare ni, shikenan an gama. Yasa ya ce kar ka aikata har sai ka san hukuncin Allah. Ya ce to ta ya zan yi? Sai ya sa ka a hanya, ya ce ka tambayi malamai mana. Kenan kafin ka yi kaza sai ka ce me hukuncin kaza. In ka ce me hukuncin kaza, shikenan sai a gaya maka abin da Allah ya faɗa, abin da Annabi ya faɗa a kansa. In na yi ne ka aikata, in na bari ne sai ka bari, duk ka yi ibada.
Allah ya ce ka yi, kai ka yi ibada. In ka yi yunƙuri za ka yi, sai ka ce, "To me Allah ya ce game da kaza?" Ya ce kar a yi, sai ka bari, shi ma ka yi ibada, lada za ka samu. Manzo Allah ya ce a yi, kai, lada za ka samu. Manzo Allah ya ce a bari, ka bari, shi ma lada za ka samu. Sai zamyinka da barinka gaba ɗaya ibada ce. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Malam ya ce albida'ul ma'asira kathiratun bi hukmi ta'khir zaman wa qillati al-ilmi wa kasrati ad-du'ati ila al-bid'i wal makhafalati wal makhalifati wa saryan at-tashabbuh bil kuffar fi adatihim wa taqusihim, misdaqan liqawlihi sallallahu alaihi wa sallam: la tattabi'unna sunana man kana qablakum. Yace malam ya ce bid'a wanda ake yin su a wannan zamani, ya ce suna da yawa. Wannan ya samu asali ne dace ta hanyar tazara da aka samu na zamaninmu da lokacin da wahayi ke sauka. Yanzu muna ƙarni na 114, ƙarni na 114. To wannan rata da tazara da aka samu tsakaninmu da lokacin wahayi, to shi zai sa a samu hayaniya sun faru. Hadisin Irbad bin Sariya, manzo Allah sallallahu yana faɗi a cikin hadisin: innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Yace duk wanda ya samu dogon rayuwa a cikin ku, to tabbas zai ga saɓani masu yawa. Haka annabi ya faɗa. Kenan a lokacin da ka rayu, rayuwa ce tsawo, zaka rinka samun canje-canje. Yanzu wanda suka rayu a ƙarni na uku ko na huɗu, rigimar bidiyoyin can bai kai na yanzu yawa ba. Wanda suka rayu ƙarni na biyar, wasa ba a yi komai ba akan wanda suka zo ƙarni na bakwai. Haka ana ƙara tafiya ne, ababuwa suna sake suna daɗa shiriri cewa da lalacewa. Asan dukkan kunan shaidu ne, bidiyoyin da da ba ake yanzu da kwata-kwata ba ko kamar su ma ba a yi, amma yanzu ga sunan sun ƙaru, sun yawaita, har sun ma gallaba mutane. Kai masu hankali ma a cikin masu yi har sun gallabe su su ma. Sai dai kuma ya zama alaƙaƙai, ba yadda za a yi. An riga an shiga ya kawo wuya, kuma ba za a iya fita ba, saboda an riga an jiƙe sharkaf. Kuma ba a tunanin da za a yi yunƙuri a fita, iska ya kaɗa, ai sai ka bushe. An gane? To a'a, kar ya fito. In ya fito sai a gan shi tsomomo, shi kuma bai so a ce mishi tsomomo, bai so ya ji wannan kunyan, shi ya ɗauka kunya ne, ba matsala ba ne kuwa. Yau da ka dinga zama a ruwan, ba gara ka fito ba? Alaba shi a ganka tsomomin kwana nawa ne, ɗaya, biyu, uku. Aka ce jiya fa nan ka shiga, ka ce ai jiya ne, yanzu fa ai ba haka nake ba. Ai na shiga lokacin ban gane ruwa ba ne, shi yasa da na shiga ta jiƙe, da na ga ta jiƙa ni na fito. Yanzu in za a kalle ka, za a kalle ka ba jiya ba ne. Saboda ka din kayi ribas, abin da ka daɗe kana kai ai ba matsala ba ne. In dai har ka fahimci gaskiya ne abin da zaka taso zuwa gare shi, to ka dira akai. In ka fahimci cewa tabbas abin da kake kai, komin shekara nawa kake kai, kuskure ne, to shine hankali, ka bar wancan ka koma abin da ke shine daidai. To bayan mun daɗe muna yi, wannan daban, wannan daban, ba hujja ba ne. Ba hujja ba ne. Saboda kar wannan ya ɗebe ka. Da yawa abin da suke damun mutane kenan. To yanzu ya za mu yi da abin da muka yi a baya? Ko me za mu ce ma mutane? A in ka duba wancan profesan da aka yi magana da shi, ka tattauna da Malam Lawal, da ya kawo wa'innan dalilan ya kore da littafansu da komai, me ya faɗa mashi? Ai bai kama da wannan ne, sai ce ai ba mun zo ne don mu tabbatar da inganci ko sayin hadisi ba. Profesa fa, wanda academic professor, wanda kafin a yadda shi professor ne sai da me? Sai da ya cika wasu ka'idoji, kuma su ne 'yan reference. Ai a tertiary institution, idan rubutun, duk rubutun da kai in ba reference, aikin banza sunan shi, aikin banza sunan shi. Assignment aka baka, kai ka gama, gashi kai bayani tsaf, amma ba reference, kai aikin banza. To wai a ce to wai kuma shine zai ce maka yanzu a addini kuma, wai shi kuma professor ne Islamic studies, wai kuma yanzu a tantance al-isnadu min ad-din. Imam Ahmad ne ko Imam Shafi ke cewa al-isnadu min ad-din? Imam Ahmad ne ko Ibn Mubarak ne? Al-isnadu min ad-din, ko laulahu laqala ma sha'a man sha'a, laqala man sha'a ma sha'a. Shi zai zo ya ce kore, sai ya ce ai shine abin da muke gaya irin wa'innan abin da shi ya kore da dalili. To yanzu ai sai ya ce ai su ne abin da muke gaya ma mutanenmu, mabiyanmu a wurin maulidi suke jin daɗi. Ya za ka zo ka gaya musu ƙarya, abin da ba tabbas ba?
Kaga ha'inci ya shigo ciki ko? Kaga yaudara ya shigo ciki. Yasa da yawa daga cikin mabiya wallahi zaka samu akwai wanda suke son Allah, suke son Annabi da gaske wallahi. Da gaske wallahi suna son Allah, da gaske suna son manzon Allah. Da gaske iya gaskiyansu kenan. Sai dai kawai me matsalar, an ha'ince su, an ba su abaibai. Ba a ba su ta yadda ya kamata ba. Sai aka kifa su, aka ba su a kife. Sai suka tafi a baibai. Yasa wannan babban matsalar bari rudani da hayaniya fara shiga kwakwalwar mutum kenan. Duk yadda kuma aka yi a juya sai su ga wannan ba haka ba. Yanzu misali maganar da Dutsen Tanshi, Allah ya ji kanshi, aka ce ya kawo kai a yanka, ba shine makwarari yayi ba? Wa ya ce mishi tas? Akwai ba wanda ya ce mishi tas, irin shi yayi. Yanzu wani Alan Guburo shi ma ya zo a cikin bidiyo ɗin shi na cewa abin da yake a zamanin manzon Allah ya zama mu'jiza. To yanzu a bakin shi yake cewa ai kafirai ma suna yanzu wai da kaza jet, ya ɗauko maganan jet. Ya ɗauko maganan jet. Ya ce wasu wasu ya kera jiragen sama. Ba kafirai ba ne? To yanzu nan za ka tashi awa 4 sai kai ka Saudiya. Ko? Amma inda kafa ne fa wata da watanni za ka yi. Ko? To Isra'i da aka yi da shi ba cikin dare aka yi aka kai shi Baitul Maqdis ba, mu'jiza ne. Ko? To yanzu wai su ma suna yin irin wannan yanzu, shi ma wannan a yanzu ba mu'jiza ba ne. To yanzu shi wannan shi ma ba ya kamata a tome shi ba. Tunda ya kamanta da wannan da wannan shi ma. Shi kuma wancan korewa ne fa ya ce dukkan su ba mu'jiza ba ne, bai kamata a jingina ma annabi saboda har ƴan arna ma ana haifansu da kaciya. Shikenan fa abin da ya ce. To kaga shi wannan ya kore shi wancan a lokacin, amma a yanzu ba mu'jiza ba ne saboda kaza. Amma shi ma ba wanda ya mai tari, sai ka gane kawai kiyayya ne da son zuciya ke sa in Ahlus sunna sun bayani na ilimi a juya a musu sharri da kage. Wani ma ya ce da aka kai shi wurin wani malamin shi, wai da ya shiga ya zauna sai ya ji kamar yana gaban manzon Allah ne. Ka ji fa, ka ji fa, wai ya ji kamar yin shi bai taɓa ganin shi ba, amma da nema malam magana ya kai ni ina shiga wallahi sai na ji kamar ina gaban manzon Allah ne. To shi ya taɓa ganin manzon Allah ne? Ka ji fa, ya taɓa ganin jin yanayin fadan annabi ne? Wai sai ya ji kamar yana gaban manzon Allah, wai saboda irin natsuwar da ya gani, wai har kafan shi na rawa. Yo ko fada mai martaba ka je ko fadan sarki ka zo, ai kafan ka zai rawa, farjinin sarki in ya kama. Ko ba ka ba ne sarki? In ya ka shigo fadan sarki kwarjini ya kama ka sai ka kirma. Yawa. To amma ka kalli kwamfiyarin din, ga professor a gefe shi kuma ya dukar da kai yana ta murmushi, wanda ya kamata a ce faɗa yayi. Da yake duk dai tafiyan ne ana wasa gwaninsu ne, nan ba matsala ba ne. Amma wallahi da ahalus sunna yi wannan maganar, ce in ka shiga wurin Professor Sani Umar Rijiyar Lemo sai ka ji kaman kana gaban manzon Allah ne. La ila, wallahi da duniya sai an ce ta tashi. Allah kuwa. Amma da yake su ne za su faɗi abin da suke so, su yayi daidai. Kaga son zuciya ne da ha'incin ilimi. Allah ya tsare mu. Wannan manzo yake cewa duk wanda ya samu dogon rayuwa a cikin ku zai ga saɓani masu yawa, zai ga saɓani masu yawa. Shi yasa tafiya yi tafiya bidiyoyi suka dinga bayyanuwa. Haka nan bayan tasiri na tsawaitar lokaci, tazara da tsakanin lokacin ilimi da kuma wannan lamu zamanin namu, da kuma waqillatul ilm, da kuma ƙarancin ilimi, da ƙarancin ilimi. Ɗaya daga cikin magabata ya yi littafi, nake jin Imamu Zahabi ne ko, ya yi littafi Al'amsar Zawatul Athar, ya kawo garuruwa wanda suka shahara da ilimi. Ya kawo garin Damash a ƙarni na shida, 5 zuwa 6. Ya ce Birnin Damashq birni ne wanda ya cika da malamai manya-manya nagartattu, amma ya ce a wannan karnin gafa shi ga sai Ibn Taymiyya, ya ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ba ya ce malamin da ya fi kowa ne lalacewa a wancan karnin, to ya fi kowane malami nagarta kuma a wannan karnin. Ji fa gashi shi kanshi bijimi ne, ga Ibn Taymiyya bijimi ne, ga ɗalibinsu Ibn al-Qayyim al-Jawzi bijimin malami ne, amma kaji abin da Az-Zahabi yake faɗi. Az-Zahabi, Imam Az-Zahabi. To kaga wannan in akwai abin da zai nuna maka shine yanzu duk malamin da aka yi shi ya tafi ba a mai da kamar shi. Yanzu nan kusa kusa, Allah wane ne kamar Malam Jafar? Na'am, a ɗaliban shi za a samu tankar shi an gama. A ɗaliban Albani za a samu tankar shi an gama. Duk Malam Abubakar Gumi an samu kaman shi. Duk malamin da ya rasu, to kafin a samu tobalin da zai daidai da ramin da ya bari aiki ne, sai dai a zo a ƙara wani. Yanzu ka ɗauki wa'innan ukun kamun kaman Malam Auwal Albani wanda ya biyo bayan shi a yau, faɗa mun shi in ji. Wanda yana magana wani lokaci kaman wahayi ake mai in ya faɗi magana. Yanzu mazantuttukan shi inda ba dan Ahlus sunna ba ne, yanzu da ba tun ya zama wali ba. Wallahi ina gaya maka, inda ba dan ya fito Ahlus sunna ba ne, bayanan da Malam Auwal Albani Allah ya ji shi a lokacin da yake karatu yanda suke bayyana, ba ni labari da ba gidan sunna yake ba, ai da kuma labarin ba ya canza tuntuni. Da yanzu kabarin shi ya zama wurin zuwa wurin ziyara ne, ana karɓan taro sisi, ana ba da hadiya sannan ka shiga. Amma kaga da yake Ahlus sunna ne, yana can an asirin shi a rufe. Allah ya mishi rahama, kuma Allah ya mana rahama. Hakanan kuma da yawaitar bidoyi da saba ma sunna, ɗibi da ka, da kuma kai da komo da ƙoƙarin gaugawan ko kwamanceceniya da kafirai da mutane suke yi. Duk abin da aka gani sun yi, in ya baka sha'awa kai ma sai ka kwafa. Abin da ya shafa al'adunsu, yanzu ka kalli al'adunmu ko na sa tufafi da aski, kalli al'ada na shiga namu da nasu, ba sai wanda Allah ya tsare ba. Al'adanmu na auratayya ba mun kwafa a wurinsu ba yanzu. Yanzu fa ta kai mu fa in za a yi aure mace, wannan kayan tsirara tsirara fari wanda ake sawa a coci, matan musulmai fa shi suke sawa fa ranar har aje party ko dina ko abin da suke gaya mu, haka fa suke sawa. Kuma daga gidan iyayensu kayan coci ne na arna ne, amma haka suke sawa. Kuma ana kallo, in mazan ba su gani ba, yayin matan suna gani ai, tunda su mazan suna shan hidimansu, kuma an zo ba za a nuna musu ba. Shigan ma haka, yadda ake shiga tsirara tsirara, a sa yar matsatsen riga da matsatsen siket da waye, wata in ka ganta yadda ka san kifi haka take tafiya, rigan ya matse ta, komai nata a waje, kasiyatin ariyatin, irin abin da annabi ya faɗa. Wannan shigan arna ne ko ba shigan arna ba ne? Shigan arna ne. Su arniya in sun yi wannan shigan gaba suka ci, musulmi in ya shigan baya ya ci. Saboda me? Saboda ai su ba kwana ba shekaran jiya can ba ne Sardauna ya sauko da su daga dutse, tsirara suke ayi. Sardauna ya sauko da su daga dutse, ba su atamfa suka sa, suka rufe tsiraicin su. To dan sun zo sun sa siket iya kwabri da shimi iya cibi, an gane nan hammatansu a buɗe, nan sun sa igiya haka su rufe ƙirjinsu. Yanzu ci gaba suka yi ko ci baya? Ci gaba su suka yi. Sun fito daga rayuwar tsirara da sa ganye, yanzu har sun sa tufafi har ya kawo musu kwabri, a ya kawo gwiwa ko.
Ko wannan sun rufe jikinsu, ya sauko ya kawo cibi, yanzu sun ci gaba ne. To yanzu kai ke in kika koyi da su, ke kin ci baya ne, saboda ke rayuwar ki na rufe jiki ne. Sannan kuma yanzu kin koma kin buɗe jikinki tsirara tsirara, a ganki yadda ake so, saboda rashin mutuncin kai. Ko gidan bidiyo, wallahi ba sa yadda ka gani sai ka biya. Haka ne ko? Idan akwai ƙofa ta nan, ba sa sa tibinsu a can, saboda in za ka iya hangowa, in ƙofar ta nan ne, sai su sa tibinsu daga nan lungu, ta yadda duk tsiyanka sai ka biya, sai ka shigo sannan ka zauna ka waigo ka kalla. Amma yanzu mutum, darajar ɗan adam ko mace ta mai da kanta arha, har gidan bidiyo ya fi ta tsada. Kai, biskit na ₦50 ya fi ta tsada. A biskit ba an rafin ɗin shi ba ne, ba sai ka je ka siya sannan ka buɗe ba. Kawai za ka zo ka shiga shago ka ga biskit, ka ce mu ga wancan biskit ɗin, ka gan shi ga yadda yake. Ai masu kamfanin biskit sun mutunta biskit ɗinsu, sun sa shi a cikin leda, sun lulluɓe, wanda baka isa gani ba sai ka biya. To kaga biskit ya fi ta daraja kenan. Haka suka koma. Dama sun mara da nahu asfala safilin din kenan. Duk wanda bai tsaye akan shari'a ba, to sai ya koma na ƙasan ƙasa, makaskanci can ƙarki. Allah ya tsare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan kuma da dukkan abin da shafi hidima na addini, at-tuqus din kenan, at-tuqus din kenan, nizamul khidmati diniyya, shine dukkan wasu tsare-tsare da ake da sunan addini, au sha'airha, ko alamomi ta addini, wa ihtifalatuha, da bukunkunan da ake na addini, wanda mu muna da biki kala nawa ne? Taruwa guda nawa ne? Biyu ne, idi biyu ne: idin layya, idin me, idin fitr. Shi kenan, bukin kenan. Wannan shine na musulunci, bukukuwan kenan, banda su ba wani. To amma me mutane sun koma suna koyi da suwa? Da Ahlul kitabi. Yanzu da amma ɗauka kan maulidin, ba kawai akan taru bakin fadama mane a doya wai wai a watse ba. Bakin fadama can gidan sarkin lada ne, ba na ake zuwa ba da safe, ayi kaza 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 kaza, sai ran kaza a je angon masa ayi, ba iyakanta kenan ba. Ko sai a zo ɗan islamiyya, a zo ko a zo a sa yara su ta karatu, su ta karatu, su ta karatu, shikenan. Wanda za a kai asuba, a kai asuba, a tashi, iyakanta abin da ake. Amma yanzu fa, faɗa mu yanzu in ka ji bajojala ina ne? A ina ne bajojala? In ka ji bajojala ina ne? Mun san bajojala ai. A ina ake bugata? Ba coci ba ne? To yanzu za ka ji ta a masallaci ana bugawa. Dan ka ji disco a ina ne? Su suke sawa wannan me sunan shi, piano ɗin da waye da waye, waƙe-waƙen su suke sawa. Ƴan ƙwaya da sauransu, matan zumunta da wacece, su suke yi, ake sawa. Za su danna kasa ɗin sai ta bi suna rawa. Amma yanzu fa a masallaci da ƙarfin siyasa an yi kama da su. Gani, wannan kuskure ne. Ya ce misdaqan liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda gasgata faɗin shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, dama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce: la tattabi'una sunana man kana qablakum. Manzo Allah ya ce tabbas lalle wallahi za ku bi hanyoyin waɗanda suka kasance gabanin ku. Sahabbai suka ce al-yahudu wan nasara ya rasulullah, Yahudawa da nasara. Qala faman? Yace to su waye in ba su ba? Su waye in ba su ba? Wata mata fa ta ɗauko wata yarinya, ɗauko wata yarinya kirista ce, sai ta zo, sai yarinyar ta je inda ake koyon ɗinki. Ta je tana koyon ɗinki, sai ta ga wanda take koyon ɗinki a gurinta musulma ne, wanda ta ɗauko ta kuma arniya ne, tana matsayin rukunta. Sai ta ga yadda ake sallah, ta ga ran Lahadi a je coci ana tafi, ana waƙa, ana rawa. Sai Allah ya sanya mata natsuwa da tunani, sai ta ga a'a, to ai wannan yafi kama da hankali.
Ta ga za a yi alola saboda tana cikin musulmai. Za a yi alola, in aka yi alola za a je masallaci, wa'annan za su je masallaci, wa'annan za su yi a gida. Su ga an yi Allahu akbar, an yi, an yi, an yi, ana ayyuka dai ne. Suka ce wannan tafi kama da hankali. Nan take ba a je ko ina ba, sai ta sha'awar musulunci, sai ta karɓi musulunci. Ta musulunta, ina gaya maka. Ita uwar goyon nata ce da wa Allah ya haɗa ta ba da ita ba. Ta ce ita kuma a kashe ta a rufe, ta shigo kenan. Da take magana sai ce ta yaya za ta je inda ake tafi da kiɗa da waƙa da sunan bauta ana rawa, bayan ga inda za a yi alola, a zo a tsaya a natsi, a yi karatu, a yi ruku'i, a yi sujada cikin natsuwa, ba kwarmato, ba hayaniya, tsari mai kyau, wai ta bar wannan ta koma can? Ta ce ita ba za ta je ba wallahi, ita ta shigo kenan. Shiga sojan badakare, taima musulunci, ba ta ba komawa, ko whatever ba ko ne ba. Haka aka yi. To kaga duk wa'innan buge-bugen da duk wa'innan kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙen da fiyanan da wacece, duk tarkacen menene? Tarkacen musulunci ne, ba namu ba ne, nasu ne. Da baka jin wannan giji-giji din sai ka je ina? Sai ka je Sabon Gari. Yanzu a bayan gidanku gayi nan, a masallacin ƙofar gidanku gayi nan, a maƙotanka gayi nan. La tattabi'una sunana man kana qablakum. Manzo Allah ce khazwal quddati bil qudda. Ruwaya da ta zo ta ce shibran bi shibrin, zira'an bi zira. Taƙa da taƙa, taƙa da taƙa. Inda suka ɗage ƙafa suka ɗaura suka cire, suka ɗage ƙafa, kuma za ku sa naku. Me yake bayuwa zuwa ga haka? Lokaci da aka samu tazara yayi nisa tsakanin lokacin shari'a, lokacin wahayi kenan, da lokacin da mutane suke rawa. Shi yasa idan ba a koma inda aka fito ba, to shikenan an shiga cikin garari. Abin da ya gyara na farko shi zai gyara na yau. Kuma labari me ya gyara na farko? Da aka zo aka samu mutane a jahiliya, me ya gyara su? Na'am, me ya gyara su? Qur'ani da sunna ya gyara su. Ba haka ba ne? Da aka zo aka samu mutane a jahiliya, ba abin da ya gyara su suka zama mutane masu hankali na tsatsu sai me? Alkitabu wa sunna. To duk inda duniya ta kai ta dawo ta lalace, to in ana so ta gyaru sai an koma asali, alkitabu wa sunna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na bar muku abin da in kun riko da shi ba za ku bata ba har abada. Sai ce alqur'ani da mene? Da sunna. Shikenan. Wanda duk ya riko da wa'innan ababen guda biyu ya huta fa. Baka da kes, wala baka da kes. Kuma komai sauƙi, cikin sauƙi zaka gane, kuma ka yi a rayuwanka cikin sauƙi na addini, ba wahala, ba za ka zama cikin amilatin nasiba ba. Ka zo ka rayu kai wahala, kuma a ƙarke mutum ya tashi ba nauyi. Allah ya tsere mu da aikin babban giwa. Malam ya ce na farko, al-ihtifal bil munasabati al-maulid an-nabawi fi Rabiul Awwal. Zai ɗaukan mana wa'annan guda uku ya mana magana ɗaya bayan ɗaya. Yace a biki bisa munasibar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rabiul Awwal. Akwai magana a nan. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran Litini, suke cewa 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan suka mai da shi fix. Duk Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal ana bikin murnar haihuwarsa. Wannan bid'a ce a manhajin Ahlus sunna. Bikin bid'a ce, a taru da sunan haka bid'a ce. Wanda wannan bayani ne tintin tintin haka aka taso. Wanda da wannan nema ake ma Ahlus sunna shari'a, aka ce makiya annabi, ake ce musu makiya annabi. Saboda kai ka ce taron maulidi bid'a ce ba za ka yi ba, sai a ce ai kai makiyin annabi ne. Ba a ce ya kamata a ce maka makiyin taron maulidi ne. In za a yi maka adalci, abin da ba ka so shi sai a ce ba ka so. Yanzu da Allah in ka ce ni ba na cin tuwo, sai a ce kawai kai makiyin abinci ne, kai makiyin girki ne, sai a yi jam'u. A'a, me ka ce ba ka ci tuwo, sai a ce ai kai ba ka cin tuwo. Ko ni ba na son miyan kuka, sai ai specify miyan kuka abin da ka ce ba ka ce ai kai makiyin miya ne. Generally an maka adalci. Kaga hadda taushe, hadda jan miya kenan, hadda na agusi, hadda miyan iwedu. In ka samu yar biyar biya ce maka tuwon amala miyan iwedu, Aka sa mishi ganda gundun gundun, aka mai da zance. Kaga to an maka jama'a, ai ba ai maka adalci ba. Ya kamata abin da ka ce ba kyau sai a faɗa. Amma saboda da yawa an mai da addinin siyasa, shi siyasa akwai yarfe ai, akwai ƙage, sai an yi haka sannan sai a riba ta kwakwalen mutane, sai a ce ba ka san annabi, saboda wallahi mutane suna san annabi. To su da suke san annabi kuma sai suka ji an ce ba ka son su, sai a ribaci kwakwalwansu, sai su kalli girman annabi da daraja da matsayi, sai a ce kai fa ba ka san shi, kuma su sun yarda da abin da mutanen suke gaya musu, kamar suna ganin ba za su haƙince su ba, shikenan sai su ɗauka san su da annabin, sai su ƙi jininka kuma. Abin da ke faruwa kenan, yarfe ce ta siyasa aka dawo da ita a cikin addini. Amma ya kamata a ambaci abin da ka ce ba kyau ne, a ce ba ka san kaza. Lokacin da salatul fati ta zo, aka ce aka yi inkarinta, sai aka ce ba ka son salati, ko ai ba ka salatin an ba ka salati, sai a ce a'a, yan izala ba sa son salatul fati ko ba sa salatin fati, shikenan kaga an muku adalci. Amma sai a ce ba a son salati, shi yasa sai aka shirya muku waƙa, yan izala mugun bawa, jakin banza la'alanne, baya sallah baya salati. To akwai wanda ya kai dan izala salati ne? Billahi allazi babu. In dai salatin annabi ne, ba wanda ya kai shi. Manzon Allah ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana Aisha radiyallahu anha qalat kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aikin kenan fa kullum. Wanda yake ta bibiyan me annabi yayi yayi, me ya inganta daga annabi yayi, me bai inganta ba ya kore. Shine kuma baya san shi. Kai, wannan zaluncin yayi yawa. Ai wallahi duk wanda ya ce maka baka san annabi, sai Allah ya shari'a tsakaninka da shi ranar gobe kiyama, wallahi babu yafiya. Eh, ya fito yayi dubunkin abin da suke cewa. Ya ce amma a ra'ayinka ne ko baka ce mishi bai san annabi wanda yake bin kaza kaza. A menene, a irin menene ya ce ma? A irin ijtihadin ka ne ko a irin menene? Menene naka dai? Allah ya tsare. Ai ba gaskiya ba ne dama. Duk wanda zai ce Ahlus sunna dan izala baya san annabi, wallahi a lokacin da yake faɗi, na rantse maka da Allah zuciyar shi tana ƙaryata shi. Kawai yarfan siyasa ne. To ya kamata duk abin da baka so ne sai a ce shi din ne baka so. To zai ɗauki wannan. To akwai ikhtilafi su kanshi a wurin malaman tarihi. Yaushe aka haife shi? Babu saɓani cewa ran Litini ne, ya tabbata da hadisi. Ko? Ya tabbata a hadisi. Ran Litini ne. Ranar Litini. Saboda yana azumin Litini da Alhamis, aka tambaye shi dalili ya ce ran Litini ran da aka haife ni ne. Kaga ya tabbatar ran Alhamis fa ran da ake tattara aikin mutane a kai shi gurin Ubangiji, ina so a tattara aiki na akai ina azumi saboda daraja da azumi take da shi da muhimmanci. Kaga ya tabbata an haife shi ran Litini. To an ba wani wata sai a ce 12 ga wata. To yi tambaya, wai yaushe Laraba suka fara amfani da kalanda ne? Yaushe suka fara ƙididdige kwanakin wata? Ka baya mu. Ai sai da aka yi hijira zuwa Makka, Madina, sai bayan shekara 13 da hijira sannan aka yi kalanda. A zamanin Umar aka yi wannan kalandan da muke amfani da shi, hijiriya ba. Ya lura Romawa suna da nasu, arna Yahudawa suna da nasu, kaza kaza kaza, kowa suna da nasu, suna lissafin su. Yace to mu musulmai haka za mu zauna. Sai tara sabai shawara, ya ce ya kamata a nema tsari da za a rinka kiyaye mene kwanan wata. Aka dinga tattaunawa, to daga ina za a ɗauko miƙati? Wasu ka ce ai daga lokacin aka ko annabi, aka ce zaman Makka, aka dinga tattaunawa dai, suka ce a'a, sai aka ittifaki to yanzu ai a samu wani lokaci munasib mai daraja. Suka ce to ai babu lokacin da ya zama an buɗe sabon shafi na faifai, sabon faifai na ci gaban musulunci kamar lokacin da aka yi hijira. Shine aka ɗauko lissafi daga hijira daga Makka zuwa Madina. Shi yasa kalandar mu ya zama hijiri. Suka yi ittifaki a ɗauka daga lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, lokacin da aka buɗe sabon faifai na bunƙasan musulunci. Umar shi wannan kalandar a lokacin shi aka yi. To ina aka samu wancan 12 ga watan Rabiul Awwal? Yasa aka samu ikhtilafi gurin malaman tarihi, wasu suka ce 25, wasu ce 12, wasu suka ce 10 kaza, wasu suka ce kaza. To kaga babu tabbas.
Gane ko? To shi kanshi ba a fara yin shi wannan ihtifal bi maulid, yace huwa tashbihun bin nasara. Malam yace kamanceceniya da wane? Da nasara, fi amali ma yusamma bi ihtifal maulid masih, wurin aikata abin da suke kiran shi da suna murnan haihuwan Annabi Isa alaihi salam. Almasihu bi ma'ana Almasihu, wanda yake shafan makaho ya warke, ya shafi kuturu hannun shi ya miƙe, yatsun shi ya miƙe, ya shafi gurgu ya miƙe ya tafiya. An gane? To malam sai ya ce huwa tashbihun bin nasara, koyi ne da nasara bikin maulid, fi amali ma yusamma bi ikhtilafi maulidin bi maulidil masih, wurin aikata abin da su suke kiran shi da suna menene? Christmas. Shi Kirsimetin kanshi a duniyar Kiristanci biɗa ne ita ma. Kiristanci ba shi a cikin Bible kwata-kwata, ba shi a cikin addinin Christianity na asali, addinin Masihiyya babu shi, shi kanshi biɗa ce. Dan a lokacin da su Barnabas da Markus suka rayu bayan Annabi Isa alaihi salam Allah ya ɗauke shi zuwa ga sama, su ne manyan sahabban shi. In aka ce maka Barnabas, yadda ka san sai na Abubakar haka yake, haka Barnabas yake. Markus, yadda ka san sai na Ali bin Abi Talib, shi kuma haka suke. Wannan matashi ne, wannan kuma dattijo ne, amma su ne na hannun dama Annabi Isa alaihi salam. To dukkan su ba su yi ba. Paul tsinanne da ya so rikita addinin Masihiyya na lokacin, ya bi su duk wanda yake da alaka da Annabi Isa ya kashe. Ya niƙo gari ya zo Turkiya, ya zo Turkiya, ya zo birnin Constantinople. A lokacin akwai sarki Constantine, wanda shi Paul da ya zo, shi sarki Constantine uban shi pagan ne, ɗan addinin gargajiya ne. Mun san paganism ai, addinin gargajiya. Dan su Rumawa ne, kuma mun san Rumawa su ne ‘'yan Allah biyu, Allahn haske da Allahn rana, Allahn haske da Allahn duhu. An gane? Suna da wani abin nan, suna da wani mythological notion cewa rana Allah ne, shine Allahn haske, shine Allahn da yake zuwa da alheri. Duhu kuma shi ma Allah ne, amma shi Allahn sharri ne. Duk wani sharri da yake faruwa, to duhu, Allahn haske, Allahn duhu, duhu shi ke yi. To suna da wannan notion ɗin na hauka wanda ba dalili. To da shi Paul ya zo Turkiya, ya tarar da su akan addinin Rumanci, paganism, sai ya je ya samu mahaifiyan shi sarki Constantine, bayan da uban shi ya mutu shi aka ba, sai ya magana da ita, ya approaching ɗinta, sai ta karɓi mai addinin Kiristanci. Da ta karɓi addinin Kiristanci, sai ta kira ɗanta Constantine, sai take gaya min shi gashi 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 gashi. Aka yi convince ɗin shi, shi ma ya karɓa Kiristanci, amma ubansu menene? Pagan ne. Mutanensu su ma mene? Pagans ne. To amma yana so mutanensu su karɓi mene? Su sallama, su ma su karɓi wannan Christianity da Paul ya zo da shi. Ya zo musu da fake Bible da ya rubuta da hannunsa. Ya zo ya same su akan addininsu da al'adansu na Rumawa. To shi sarki Constantine ɗin nan sai wani abu mai kama da merging, a haɗa naman kare misali, abinda Paul ya zo da shi ba ma yawa, naman kare da naman alade da naman biri da a cakuɗa. Ya haɗa Kiristancin da Paul ya zo da shi. Shi Kiristancin da Paul ya zo da shi ba Kiristanci bane na asali, saboda Bible ɗin da ya rubuta da kanshi ya rubuta, ya zuba son rai da son zuciya a ciki. Da ya zo sai irin wannan merging ɗin, ya haɗa paganism na babansa da kuma Christianity na uwarshi da ya karɓa, sai ya haɗa. Shine sai introducing Christmas don mutanensa su karɓi mene? Su karɓi Kiristanci. Yanzu abin da aka yi shine sai aka buɗe ƙofa Na al'adun Rumawa su shiga cikin Kiristanci. Sai ya zama Kiristanci ya narke, ya bi mene? Rumanci. Sai aka batar da Rumanci, Kiristanci a cikin Rumanci. Sai ya zama yanzu ba Kiristanci ne ya zo ya wiping Rumanci ya tsayu da kafan shi ba, a'a, sai aka yi wani abu mai kama da mene? Rikidewa. Sai aka rikidar da Rumanci ya koma mene? Kiristanci. Duk bukukuwa da ake a Rumanci sai aka ɗauke shi, aka sa shi, aka haɗa shi da mene? Da Kiristanci, don su karɓa cikin sauƙi. Ba kamar yadda Manzon Allah ya zo ba, da ya tarar da mutane a jahiliya, sai ya kawo mene? Musulunci. Sai aka kawar da jahiliya, aka dasa mene? Musulunci. Ba haka shi yayi ba. Saboda haka daga nan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai introducing Kirsimeti. Me yasa? Saboda suke cewa a wannan lokacin akwai one of the most popular festival da suke yi, wani biki wanda yake ya shahara a Rome, wanda suna ce mishi, Roman Empire su suke yi, suna ce mishi Saturnalia. Saturnalia. Saturnalia wani biki ne da ake yi na holewa wanda ba control, na holewa wanda babu control. Za a taru maza da mata a shaye-shaye, duk wani kalan iskanci da kasan ana yi za su yi, kuma ka san su ai, ka san su yadda suke. Haka za su taru su yi ta iskanci da baɗala. Suna kiran shi Saturnalia. Wani biki ne da suke na Saturn, an gane? A wannan lokacin ana yi ne a lokacin sanyi, around winter solstice suke yi, a lokacin da su suna da wani tunani cewa shi a wannan lokacin akwai abu, a wannan lokacin tsananin sanyi ɗin nan, wurin 21, 22 ga watan Disamba. To a wannan lokacin su suna da aƙidar cewa dama rana Allahnsu ne, to Allah yakan yi rauni kuma ya yi ƙarfi, ƙarfin shi ya dawo. To a lokacin da aka je tsananin sanyin nan, akan samu the most shortest day in the year, shine wannan tsakanin 21, 22, lokacin da sanyi ke tsanani, a wannan yinin ya fi kowane yini kankanta. To a bayan 21 da 22 sai me? Sai weakness ɗin ya fara tafiya, sai strength na ranan sai ya fara dawowa, sai ya fara dawowa 23, 24, eventually suka yi fixing 25, a lokacin da ranan, ƙarfin ranan yake dawowa 100%. To in ƙarfin ranan ya dawo, to daga nan sai a samu mene? Sai a samu hatsi, sai a samu menene? Sai a samu growing na crops, sai shuka, sai a shuka. In an shuka, sai a samu mene? Dama ai ka san lokacin sanyi suna yin kakkaɓa ko ababa sukan tsaya cik. In zafi ya juya, lokacin za a fara ruwa ko? To ana fara ruwa, sai a shuka, shikenan, daga nan sai a samu abinci. To sai suna wannan bikin, sai suna wannan festival din da suke ce mai Saturnalia. To ana 25 suka yi fixing ga wata. To daga nan shine dama suna da wannan tunanin Trinity yana nan, cewa Allahnsu rana yana nan, wane ne yana nan, sai suka hada suka yi fixing, sai suka sa a cikin addinin Kiristanci a wannan lokacin, suka ɗauko al'adar Rumanci, suka ɗora shi a nan. Dama in ka ja layi duniya, equator ɗin nan, a northern hemisphere, rabin duniya ta wurin ɓangaren arewaci, northern hemisphere, to a lokacin shi ran sanyin, in aka je lokacin sanyi, to akan shiga cikin wannan tsananin sanyin a wannan lokacin 20 zuwa 22 ga wata. To daga wannan lokacin bayan nan zuwa 25 shine akan samu canjin yanayi. To su a wannan lokacin, to sai suka yi fixing 27 ga wata, 25 ga wata, suke rinka abin da suke ce mishi a Christmas. To a wannan lokacin suke biki. Kaga sai aka koma wancan Saturnalia din, sai suka mai da shi mene? Bikin murnan haihuwar Annabi Isa, wanda wallahi kafin Constantine a cikin Kiristoci babu wanda ya taɓa bikin Kirsimeti kafin shi, babu wanda ya taɓa. Wannan shine tunaninsu, shine dalilin da yasa suke haka. Kaga sai ya haɗa abin da ya haɗa dan me? Dan mutanen shi karɓa abin da ake ce mishi addinin mene? Kiristanci. A wannan era na Constantine shi ake yin wannan. Kuma abin da zaka lura, yaushe aka haifi Annabi Isa? Lokacin da aka haifi Annabi Isa, dabino suna 'ya'ya, ba haka ba ne? To lokacin sanyi dabino suna 'ya'ya? Na'am, ku bani ansa. Ba sa 'ya'ya. Kaga kenan babu alaka tsakanin abin da yake can da abin da yake can, ƙarya ne kawai.
Su ma yaushe suka yi fixing kalanda? Yaushe aka samu Disamba a lokacin har za su gane kaza? Kaga duk ƙarya ne, bikin Kirsimeti paganism ne kawai. To wannan shine mutane su ma suka ɗauka, suke haɗawa, suke cewa ai kamar yadda Kiristoci suke murnan haihuwan Annabi Isa alaihi salam, haka ma musulmai za su yi murnan haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya abin da ake ce ma hybrid ko? To su ma musulmai haka suka, daga ina? Daga wancan aro ɗin, an gane da kyau. Saboda haka sai suke wannan bikin, suna kiran shi Christmas. Ita wannan tree ɗin fa, wannan Christmas tree ɗin, ita kuma wata itaciya ce wadda take rayuwa a can wani gari, wanda ita kuma ita kaɗai ke rayuwa a saboda wurin sahara ne, babu wani abun da ke rayuwa a wurin sai irin wannan itaciya. To suna ganin itaciya ne na rayuwa ko na rai da sauran, sai su ɗauko suka sa ta zama symbol na Christianity, sai a rinka cewa Christmas tree. Duk in ka je ka dawo, dukkansu jidali ne kawai na maguzancin Rumawa. Kaga kenan shi kanshi Christmas a asalin mahanga na Christianity shi ma biɗa ne ai. To balle kuma ka zo ka ɗauko nasoshi na shari'a ka sa, kaga ana koyi da abin da yake bai da asali hatta a can. Yasa a ƙarni na huɗu da wancan sarkin suka kalla suka ce ai ga abin da Kiristoci suke, mu ma bari mu yi ma annabin mu. Kaga suna koyi da su akan me? Akan shirme ne kwata-kwata. To kuma ya za a yi yau ya zama addini wanda har in ka ce biɗa ne a ce kuma kai baka san annabi saboda wannan? Waye fi Sayyidina Abubakar san annabi? Waye fi Sayyidina Umar? Waye fi Sayyidina Usman? Waye fi Sayyidina Ali bin Abi Talib? Waye fi sabon annabi san annabi? Sun yi? Na rantse da Allah, inda yi yana daga cikin san annabi, wallahi da sun yi. To yanzu kalla, in ka je nemi dictionary ko ka shiga Google ka rubuta a Saturnalia, abin nan Saturnalia, kaga yadda za su baka ta'arifin Saturnalia, kaga irin bikin da ake, kuma ka zo ka gwada, musamman ranar da ake maukibi, irin badala da shirman da ake yi, sai kaga akwai kamanceceniya. Ni na ga bidiyon da wani ya zo ya dinga murna, yana dinga murna, ya dinga murna, yana faɗa irin ta'addancin da ya kuma sannan ka ɗauki shi kuma suka sashi a social media. Ya taɓa kaza, ya taɓa kaza, ya taɓa kaza, ya taɓa kaza, kuma duk haram. Jikin mata yake faɗe fa. Yana yi yana jin daɗi, yana dariya. Wai ya ce ai yau wani duk ya lamunce mana duk abin da suke. Kaga irin wannan wild abin nan kenan. Wani ogansu ya faɗa ce ya lamunce musu. Allah ya tsare mu. Wannan yana daga cikin jidalin mutane a yau, kuma ga yana an kama kirikiri da dukkan wani irin, in ka koma in ka abin da ya faru da irin kaɗe-kaɗe da irin ballagazan da irin rawar-rawan da ake da irin duk gashi nan dai, duk abu ne sananne a gurinmu, ba kyan gani. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Mu tsaya a nan, sai wani sati ma ci gaba insha Allah. Wannan na ba mu background ne na asalin abin. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, mana aqidan mu, ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana ayyukan mu, ya ba mu tsayu ikon tsayuwa akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala ala wa ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.